Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, littafin Karkaɗa Wandonki kashi na huɗu. Bayan Fahad ya tura Hajiya Minat bisa gadonsa ya kuma haye ruwan cikinta, sai ya ci gaba da tsotsar mata nono. Hajiya na nishi sama-sama tana ƙara jawo shi a cikin jikinta. Bata damu da cewa ɗanta ba ne, bata damu da gajiyar da yi ba, haka kuma bata damu da amana da mahaifiyarsa ta bata ba. Da gaske soyayyar da take masa na ɗa da mahaifiya yanzu ya rikide ya koma soyayyar sha'awa. Yana biya mata buƙata tun bai wuce shekara 14. Yanzu da ya girma ya san ‘yancinsa, ya kai shekara 20 ne, ya gaji da karkaɗa wandon Hajiya, kuma yanzu da take so ya sake karkaɗa mata to ya gaji sosai, saboda ya riga ya gama zubar da ruwan daɗinsa a jikin ƙanwarsa Nabila, kuma ya gama gamsuwa sosai. Yanzu kawai Hajiya na tursasa shi ne yana abin da baya so har cikin ransa, duk da yake ya saba da Hajiya Minat. Amma yanzu sai ya ji cewa ya gungura sosai da ita, ya fara saka wani abu a zuciyarsa, sakar tuggun da zai kullawa Hajiya yake don ta rabu da shi haka nan. In ma shege 'yarsa zai ci gaba da yi, ƙara ya nemi 'yan mata masu jini a jika sa'anninsa. A cikin zuciyarsa ya fara tambayar kansa, me yasa haka yake faruwa da ni ne? Me yasa ni kaɗai aka ɗora wannan jarabawa? Yaro matashi bai kamata ya kai ga fahimtar irin wannan rayuwa ba. Amma ya riga ya tsinci kansa cikin wani abu mai nauyi fiye da ƙarfinsa. Abin da ya kamata a ce ana koya masa karatun Ƙur'ani, ilimi da tarbiyya, yanzu kuwa an karkatar da shi zuwa hanyar da ba za ta kawo masa ci gaba ba, sai rushewar rayuwa. Hajiya ko ta rufe idonta, zuciyarta ta makantu da sha'awa, bata tuna cewa tana da alhakin kare shi ba, bata tuna cewa Allah zai tambaye ta akan amana ba. Duk abin da take masa ta ɗauka kamar hanya ce ta samun nutsuwa. A hankali kuwa tana ƙona masa zuciya, tana lalata masa makomar rayuwa ne. Ta gangame shi sosai, ta fara shafar jikinsa, tana taɓa masa nipples, ta kai bakinta za ta fara sha masa, yayin da ta jawo ɗan yatsa tura cikin madaidaicin wandonta wanda ya rufe fadarta. Ya sauri ya janye kan nonuwan. Duk abin da za ta yi masa ai bai kai abin da Nabila ta yi masa ba. Ya fahimci abin da ta fi so, sai ya ɗauke kansa daga saman nonuwan, ya saka hannayensu biyu ya cire skirt ɗin da ke jikinta, sannan ya zara pink ɗin faninta ya karkaɗa shi, sannan ya jefar can gefe ɗaya. Cikakken gindinta ya fito mai babban yanka da doguwar ƙofa. Ɗan kaifin kaciyar ta ya tsini ya ɗan fito waje, ya tsaye yana kallon bakin Fahad. Ya ɗan taɓa kaciyar ta da ɗan yatsansa ya murza shi, sannan ya karkaɗa shi da yatsa. Ta ɗan yi tsuwa ta ci, "Wayyo Allah na, Fahad!" Ta rarriƙe hannunsa kamar za ta tura hannun dukansu a cikin fadarta. Ƙara da cewa, "Ah Fahad ɗina, don Allah ka sha mani." Maimakon ya sha matan sai ya tura ɗan yatsansa ciki, duk da yake tana da zurfi, amma sai ya cire ɗan yatsan sannan ya saka manoninsa wanda ya fi sauran yatsun nasa tsawo da ƙarfi. Ya sake karkaɗa mata kaciyar sosai, sannan ya tura yatsan can ciki har sai da ya taɓo ƙarshen ta, sannan ya riƙa wasa da wani nama da ke can ciki mai taushi mai zubar da wani ruwa mai yauƙi. Tana tsananin son irin wannan wasan da yake mata, tana jin daɗi kuma yana sa ta saurin zubar da ruwa. Ita kanta bata gano salon irin wannan wasan ba sai da shi Fahad ɗin ya fara koya mata. Duk iya soyayyar tsohon mijinta wato Dr. Aliyu bai taɓa mata irin wannan wasan ba. Bayan ya fitar da yatsansa sai ya sa bakinsa ya riƙa wasa da kaciyarta, yana ɗan tsotsa yana hura tare da ɗan ciza mata kaciyar. Har sai da Hajiya ta kawo. Wannan wasan ne kawai sauƙinsa, da ba don haka ba ya tabbatar da sai Hajiya ta tursasa mata ya saka mata, kuma shi yanzu baya da ƙarfin da zai iya saka mata. Bayan ta gaji sosai sai ta ƙara bajewa bisa gadon, shi ma sai ya faɗi can gefe yana hutawa. Wani barci mai daɗi ya ɗauki Hajiya, shi kuma sai ya fara tunanin yadda zai da ita. Yana dai so ya rayu da Nabila, ya kuma san Hajiya ba za ta bar shi ba. Haka kuma yana so ya rufe bakin Hajiya kar ta faɗi abin da ta gani tsakaninsa da Nabila a yau. Shi yasa ma ya karkaɗa mata wandon, amma ba shi da tabbacin ko za ta yi shiru, ba shi da tabbacin ko zai auri Nabila. Shi fa yanzu komai ma zai iya yi saboda Nabila. Zai iya rabuwa da Hajiya ko da kuwa rabuwar na nufin raba ta da komai nata. In ya ce komai nata, yana nufin ko da dukiyarta ce ko mutuncinta ne, kai ko ranta ne. Kada ku shagala, ku yi mana subscribing fa don ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da wannan littafi. Hajiya ta ɗauki awa ɗaya tana barci sannan ta farka. Har ta farka Fahad bai runtsa ba, kuma yana tunanin yadda zai auri Nabila, yana tunanin mafita, yana tunanin yadda zai rabu da Hajiya ya bar karkaɗa mata wandon nan, saboda shi ya gaji da ita sosai. Ya gaji da dattijuwar waje. Ta sa hannun da ta shafi fuskarsa sannan ta ce, "My boy, tunanin me kake yi?" Ya ɗan yi shiru sannan cikin tsoro ce, "Ina tsoro karki faɗa Daddy." Ta ɗan yatsa na fuska sannan ta ce, "Me zan faɗa masa? Maganar waccan yarinyar?" Cikin sanyin rai ya ce, "Eh." Ta ce, "No, no, no, ba zan faɗa ba, amma lallai sai ka rabu da ita." Gaban sa ya faɗi, yanzu fa yana son Nabila. Rabuwa da ita yana nufin rabuwa da wani ɓangare na rayuwarsa ne. Bai ce komai ba sai ta ce, "In aure kake so, ni zan zaɓa maka wadda za ta yi daidai da kai." Ta ja wani towel ta rufe jikinta sannan ta gangaro daga saman gadon. Ta miƙe tsaye ta kalle shi, ta miƙa masa hannu ta ce, "Zo mu je mu wanka." Ya shiru bai ce mata komai ba. Sai ita ma bata damu ba ta wuce ta shiga toilet. Toilet ɗin sashen Fahad kam ya zama abin kallo. Fararen tiles masu ƙyalli sun rufe ƙasa da bango. Madubi mai faɗi na rataya gaba tare da haske na LED a gefensa. Akwai shower ɗin gilashi da ke fitar da tururin ruwa a ciki, sai famfo mai sarrafa zafi da sanyi. An yi komai na toilet ɗin bisa ƙa'ida. An ajiye tawul a kan shelf na katako mai launin ruwan zuma, an kuma sa ƙananan shuke-shuke a kusurwa suna fitar da ƙamshin turare. Tsaftar wajen ta yi matuƙa, har ƙamshin sabulun wanke hannu ke fita a toilet ɗin.
Hajiya na fitowa ta shiga daga toilet ɗin ta shirya, sannan ta shiga kicin da yake ɓangare na sashen Fahad. Kicin ɗin ma yayi kama da irin kicin ɗin da ake ɗora hotunan su a mujalla. Akwai benayen granite baki mai sheƙi sun yi daidai da kabad-kabad ɗin katako. Na'urori na zamani kamar oven, microwave da blender suna tsaye a layi. Babbar taga da haske ke shigowa, akwai faranti farare da kwanonin tangaran da kofuna masu tsafta a cikin wani kabet. Akwai firji da cooker gas. Hajiya ta fara haɗa musu abinci, ta zuba tiya cikin kofuna masu murfi, ta dafa ƙananun dankali da ƙwai da ganyen albasa. Ta yi miya sauce ta shirya kan tire mai zanen fulawa, ta yi komai cikin tsari da ƙwarewa. Ta haɗa musu simple dinner da tea, sannan ta dawo falo ta kunna game da ta fara latsa. Can da ta ji ya shiru sai ta kira shi, "My lovely boy, ka fito, ina jiran ka fa." Ya tashi ya fito, yanzu ya sanya gajeren wando ne. Ta ce masa, "Shiga ka yi wanka." Ya shiga toilet ɗin ya watsa ruwa. Kafin ya fito ta tashi cikin sauri ta koma cikin bedroom ɗin, ta ɗauko handbag ɗinta ta buɗe, ta fiddo wani kullun magani ta zazzaga shi a cikin abincin Fahad, sannan ta maida maganin ta ɓoye shi. Fahad ya fito ya shirya cikin kayan barci, ya zo ya zauna bisa sofa chair ɗin ya fara cin abincin da ta haɗa musu. Ban san ta sa magani ba, bai san maganin menene ba, kuma gama kulle zaren yadda zai rabu da Hajiya ba. In ya ce rabuwa da ita, yana nufin ko da raba ta da duniya ne. Yayin da ya ɗora cokali a baki ne fa ya fara tunanin makomar Hajiya. Idan ya shiru yau, me zai faru gobe? Idan ya magana, wace ƙofa ce za ta sake buɗewa ta shashanci, ta lalata da karkaɗa wandon Mina? Ya kai hannu ya ɗauki kofin shayi, yana jin ɗumin ruwan tea yana ratsa tafinsa kamar ana masa tururi. Hajiya na zaune tana kallon sa tana murmushi mai nuni da iko da tausayi lokaci guda. Ta ce cikin sanyin murya, "My boy, ka ci ka huta, gobe mu tattauna aurenka." Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba da cewa, "Ila ma ni ce zan aure ka." Kalaman sun bugi kunnensa kamar ƙarar agogo. Shawarar zuciyarsa na ƙara gabatowa. Abinda zai aikata nan gaba kaɗan ba zai mata daɗi ba. Ba zai yi wa kowa daɗi ba, kai ko da mahaifinsa ne ko ita Nabilar. Akwai alamar murmushi a fuskarta, akwai kuma alamar ta kulla masa wani mugun abu don ta mallake shi, ta ci gaba da morarsa, ta ci gaba da koya masa badala da fasikanci, ta ci gaba da koya masa yadda zai karkaɗa mata wando. Duk da yake ya kaɗu sosai, kalamanta sun so mai rai, amma san bai nuna mata ba. Sai ya canza alƙiblar magana ya ce, "Yaushe zaki tafi gida? Dare ke ƙara yi." Ta ƙara yin murmushi har cikin ranta ta ji sanyi, ta ce masa, "Ba ni da matsala in na kwana ɗakin ka, ai babu wanda zai sani." Ya san in ta kwana babu wanda zai sani sai Nabila. Ita kaɗai ta damu da ta shigo sashin sa, musamman da safe, musamman a irin wani lokaci da Daddy da Mummy ba sa nan. Sun yi tafiya zuwa London, daga can za su wuce Saudiya. Kila ma wannan ne dalilin da yasa Hajiya Amina ta zo, domin ta saba zuwa irin wannan lokutan kuma ta kwana a gidan da sunan ta zo duba ɗanta. Har Alhaji wato Daddy Fahad ya amince ta kwana a sashin baƙi in ba su nan. Akalla yaransa sun ji motsin babbar mace kafin su dawo, duk kuwa da cewa akwai 'yan aiki a gidan, haka kuma akwai yayarsa da ya ɗauko take zaune da su. Ku dai ku ci gaba da danna subscribing. Akwai sabon littafin mu mai suna Barikin Dare wanda za ku yi search a cikin tashar mu ta 'Yar Gata Novels. Barikin Dare littafi ne zazzafa da zai nishaɗantar da ku. Amma kada fa ku manta, in kun garzaya cikin channel ɗin tamu, ku danna mana subscribing, a taɓa sharing, liking tare da ajiye sako domin nuna jin daɗin ku. Mun gode.
Bayan sun gama cin abincin sai suka ci gaba da buga wasan ƙwallo. Yana bata tana bashi, wasan yana ɗebe musu kewa, musamman ma in ya kunna shisha, ya ɗauko shishar sannan ya saka apple flavor ya fara zuƙa. Ya san bata so amma sai ya miƙa mata ya ce, "Mina, ki ɗan zuƙa ko sau ɗaya ne." Ta harare shi sannan ta ce, "Wai kai baka jin kunyar kiran sunana ne?" Ya ce, "A ke ma ya baki jin kunyar kallo na a tsirara." Ta ɗan kai mishi duka ta ce, "Ai jikinka jikina ne." Ce mata, "To ba wannan ba, ni dai ina jin daɗin sunan, gaskiya sunan ɗiyata na farko kenan." Ta yi murmushi sannan ta karɓi kayan shishar kamar za ta zuƙa sai ta ce masa, "A lalle kam in na aure ka kenan." Sai ya harare ta ya ce, "Ai ke momi na ce, babu aure a tsakaninmu, kuma ko akwai na san Daddy ba zai yarda ba." Ta ɗan yamutsa fuska sannan ta shamur ta ce, "Ni zan sa Daddy ya amince in aure ka." Shi ma ya shamur ya ce, "A'a, ki bar ni in auri wata dai, ke ki zama momi na da nake ji da ita." Har cikin ranta ta ji kalamansa sun so can cikin zuciyar. Kenan ba zai aure ta ba. Duk haukan da take na banza ne? Ta limshe ido cikin takaici. Zuciyarta ta cika da bakin ciki da kuma kishin da take boyewa a ranta. Lalle sai ta sake shiri. Ta samo wata dabara wadda za ta riƙe shi gaba ɗaya, domin ita bata shirya barinsa ga wata mace ba. Dan ta kwantar masa da hankali sai ta ɗan zuƙi shishar, hayaƙin ya shiga maƙogwaronta da can cikin huhunta ya zagaya sannan ya ba da wani irin zogiya cikin ƙwaƙwalwarta. Nan take ta fara tari, tari mai ƙarfi wanda ya sa jikinta ya ɗan girgiza, shi kuma sai ya tuntsire da dariya. Dariyar da ta cika ɗakin gaba ɗaya. Dama ya san haka za ta faru saboda bata taɓa zuƙar hayaƙi ba. Amma ba ta hana shi ya zuƙa. Da dai Nabila ce da yanzu ta fara yi masa faɗa ta hana shi wannan abin. Ya ci gaba da dariyarsa yana kaɗa kai. Hajiya ta kai masa duka cikin shagwaɓa ta ce, "My boy, yanzu dariya ma za ka yi mini? Maimakon ka koya mini yadda ake yi ko?" Yana cikin dariyar sai ya ce mata, "Bari ki ga yadda ake yi." Sai ya karɓi karan shishar sannan ya fesar da hayaƙin ta baki da ta hanci. Yana nuna mata dabara yadda ake da salo. Ya sake miƙa mata ya ce, "Kaɗan zaki zuƙa, in kuma kika zuƙa da yawa to zaki sake ƙwarewa." Ta karɓa cikin juriya ta sake zuƙa. Wannan karin bata ƙware ba. Ta yi ƙoƙari sosai har ta ji ɗan daɗi, shi kuma ya ji daɗin yadda ta yi saboda yana ganin kamar tana ƙoƙarin shiga cikin duniyar da yake ciki. Ita ma tana so ya saki ranta ne shi yasa ta zuƙa ɗin.
Tana kallo da murmushi. Haka suka yi tafiyar suna wannan wasan game, suna zuƙar shisha, suna ta dariya lokaci zuwa lokaci har wajen ƙarfe 4 na dare. Ɗakin ya cika da ƙamshin hayaƙi da kuma sautin murmushi. A ƙarshe Hajiya ta tashi don ta kwanta barci, ta yi masa murmushi ta shige ɗaki, shi kuma ya ci gaba da wasan game ɗin saboda baya son kwanciya kusa da ita wannan lokaci. Yana zaune ya rufe fuskarsa da tafin hannu, zuciyarsa na ta bugawa. Yana zulumin kan safiya ta yi Nabila ta zo ta same ta cikin wannan yanayi a ɗakinsa. Wannan ne babban tsoron da yake damunsa, domin kowa ma zai iya zargin shi, amma banda Nabila, ita ce kaɗai yake tsoron kada ta ji haushi. Baya so ta ɓata rai kansa ko kaɗan, domin a idonsa Nabila ce rayuwarsa gaba ɗaya. Fahad ya ci gaba da wasan game har sai da idonsa ya fara limshewa, barci ya gaba da shi akan kujera. Ɗakin ya shiru sai ƙarar numfashinsa da kuma ƙamshin shishar da suka sha suka bari, wanda ya gauraye ɗakin da iska har barci ya rinjaye shi. A ɗaya ɓangaren kuwa Hajiya ta kwanta bisa gadon bedroom ɗinsa, ita ma barcin ya ɗauke ta cikin nutsuwa. Tsawon dare duka babu wanda ya tashi daga cikinsu. Sai wajen ƙarfe 10 na safe sannan suka fara motsawa. Hasken rana ya shigo ta taga ya ba da wani irin haske mai daɗin gani, kamar yana sanar da su cewa wannan sabuwar rana ce. Fahad ya farka ya jingina kansa yana jin daɗin cewa har lokacin Nabila bata zo sashensa ba. Wannan abin ya ɗan sauƙaƙa masa da ke zuciyarsa saboda tsoron da yake cewa kar ta zo ta same shi tare da Hajiya. Ya shiru yana ta tunanin yadda zai fuskanci wannan matsala a gaba, amma a zuciyarsa yana jin daɗin wannan safiyar. Hajiya ta tashi da farin ciki a fuskarta, sai ta miƙe tsaye ta yi shirin shiga wanka. Ta shiga cikin toilet ɗin sashensa, ta yi wanka cikin nutsuwa, ta fito ta ɗauki doguwar riga ta sanya. Ta je kicin, ta kunna gas sannan ta fara haɗa musu abinci mai sauƙi. Sai ƙamshin tea da soyayyen dankali ya gauraye falon. Fahad ya zauna yana kallon ta daga nesa, zuciyarsa ta ƙara yin nauyi duk da yake abincin da ta yi yana da daɗi, amma ya kasa jin daɗin yanayin saboda yana tunani. Bayan ya shiga toilet ya shirya, sai ya danna kwama yaran sai ya ci abincinsa a nutse. Bayan sun gama cin abinci, Hajiya ta ɗauki jakarta ta yi shirin tafiya, kamar za ta fita ta ƙofar gaba, sai ta fasa, ta sulale ta fita ta ƙofar baya. Ta je ta shiga motar ta cikin nutsuwa, ta ja ta nufi gidan ta zuciyarta cike da farin ciki. Da Hajiya Amina ta fita da motar ta bar gidan, wani irin sanyin zuciya ya sauka kan Fahad, ya jingina da kujera a falonsa, yana sauraron ƙarar injin motar nata har sai da ta nisa sosai. Sai ya ja dogon numfashi, alhamdulillah ta tafi, yanzu sai na samu nutsuwa. Ya miƙe tsaye ya nufi cikin gidan, ba kowa a ɗakinsa sai masu aiki a kicin suna shirya abincin rana. Ɗakin Nabila ya nufa yana tafiya kamar wanda ke tsoron kada a ji motsinsa. A zuciyarsa akwai shakku, akwai ƙauna, akwai kuma wani irin kunya da ya kasa bayyanawa. Da ya isa bakin ƙofar sai ya tsaya na ɗan lokaci yana sauraron motsin cikin ɗakin. Shiru ne ya mamaye wurin sai ƙamshin turaren wutar da ke fita ta ƙofa. A hankali ya murɗe ƙofar ta buɗe, idanunsa suka sauka a kanta. Nabila kwance take bisa gadonta, bata rufe ido ba, amma ta nutsu kamar mai dogon tunani. Hannunta ɗaya na goye ne a kuncinta, tana wani irin numfashi mai nauyi, idanunta sun cika da hawaye. Fahad ya tsaya cak, zuciyarsa ta yi kunci, bai taɓa ganin Nabila cikin irin wannan yanayin ba. Kudindine take kamar wacce ke fama da rashin lafiya. Ɗan yi ƙoƙarin yin murmushi, amma murmushin ya tsaya a gefen bakinsa. Ya matsa a hankali ya zauna a gefen gadon. Da murya mai taushi ya ce, "Nabila, kina lafiya kuwa?" Ta ɗaga idanu a hankali ta dubi fuskarsa, idanunta sun yi ja saboda dogon tunani da baƙin ciki da takaicin Mina. Ta yi shiru na ɗan lokaci sai ta tashi zaune ta ce da murya mai sanyi, "Fahad, ka yi haƙuri bisa abin da ya faru jiya. I'm sorry." Bai san yadda zai amsa mata ba, ya lumshe ido, ya ji kamar kalmar ta fito daga cikin zuciyarsa, kalma ce da ta narke masa a zuciya. Ya sa hannu ya riƙe nata hankali yana jin yadda jikinta ke ɗan karkarwa. Sai ya ce cikin murya da ta cika da nadama, "Wallahi ban taɓa shiga rayuwar Mina ba, Nabila." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ita ce ta shiga rayuwata kuma ta hana ni sukuni." Ya ci gaba da cewa, "Ke ce abin da nake so fiye da komai, amma akwai abubuwan da suke rufe a zuciyata, ina son ki fahimce ni." Nabila ta janye hannunta cikin rashin ƙarfin gwiwa, ta juya fuskar ta gefe tana jin hawa yana taruwa a idonta. Zuciyarta na cikin rikici tsakanin son Fahad da kuma tsoron makircin Hajiya Mina. Fahad ya tsaya yana kallon ta, yana jin kansa ya nauyi, a ransa ya rantse zai nemo hanyar da zai tsamo kansa daga tarkon da ya faɗa, tarkon Mina, saboda baya son ya rasa Nabila. Nabila ta juya a hankali, idon ta cike da hawaye ta ce cikin murya mai rauni, "Fahad, ka gaya min gaskiya, me ke tsakaninka da Hajiya Mina? Na ga yadda take kishin ka da kuma yadda take faɗa a kanka." Fahad ya ɗauke kansa gefe, zuciyarsa ta buga. Kalmar da ya jima yana tsoron jinta daga bakinta yanzu ta fita, ya kasa kallon ta kai tsaye. Ta sake matsawa kusa da shi, hawaye zuba kuncin da ta ce, "Ka san ina son ka, amma idan akwai wani abu da ke tsakaninka da ita ka faɗa min, kada ka cutar da ni da shiru." Fahad ya ɗan yi shiru. Fahad ya ɗan runtse ido, shaƙi iska da ƙarfi sannan ya ce da murya mai rauni, "Nabila, Hajiya Mina ƙawar mama na ce, taɓa santa ba, amma tana min wasu munanan ɗabi'u, sai dai ina jin nauyin faɗa miki, sai dai ina jin tsoron faɗa miki komai saboda tsoron kada ki ƙi ni." Nabila ta goge hawayenta ta yi shiru na ɗan lokaci kafin ta ce, "Idan gaskiya ne kana son fita daga tarkonta, to kar ka sake ka ɓoye mini komai game da rayuwar da kake da ita." Ta yi shiru sannan ta ce, "Ina buƙatar ka faɗa mini komai ko da za ta yi min zafi." Fahad ya ji zuciyarsa ta ɗan sauƙaƙa, amma ransa ya nauyi da tunanin yadda zai bayyana cikakken gaskiya game da abin da Hajiya Mina tilasta masa. Kar ku shagala, ku dai danna subscribing wanda ba su danna ba, a danna liking, sharing da ajiye saƙo domin samun ƙarin gwiwar mu.
Hajiya Mina kuwa bayan ta fita daga sashen Fahad ta shiga mota, zuciya ta cike da nishaɗi da kuma nutsuwa, tana jin kamar ta yi nasara akan wani abu mai girma. Ta kunna AC da ke motar, ta ɗan kunna kiɗa, sai waƙa da murya mai sanyi ta cika cikin motar. Hanyar zuwa Nasarawa tana cike da motoci.
Amma ta yi tafiyar ta cikin nutsuwa kamar ba ta da wata damuwa. Gidanta babban gida ne da ke wajen gidan gwamnati, gini mai hawa ɗaya, katanga mai tsayi ta kewaye gidan. Sannan ƙofar shigarsa ta yi kauri sosai. Ta danna hon, mai gadi ya buɗe ƙofar a hankali. Sai ta shiga harabar da za ta iya ɗaukar akalla motoci uku, amma motar ta ce kaɗai a wajen. Masu aikin gidan da ke shara da ban ruwa suka zo suka gaida ta. Ta fito daga motar, ta ɗauki jakarta, ta rufe motar, ta danna makullai, ta taka kan tayal ɗin da ke kyalli saboda tsaftar da aka yi masa. Ta tsaya kaɗan ta kalli flowers da suka yi wa gidan ado, ta shaƙi ƙamshin furanni, sannan ta nufi cikin gidan. Falon gidan ya cika da iska mai sanyi daga AC, kujeru na alfarma sun zagaye cikin tsari. Labule mai launin zinariya sun rufe gilasan tagogi. Ta ajiye jakarta bisa kujera, ta zara takalminta, ta taka kafafuwa kan kafet mai laushi, sai ta nufi sashen nata kai tsaye. A ɗakin da ta cire mayafinta ta je kan kujera, ta duba wayarta, babu sabbin saƙonni masu muhimmanci. Ta aje wayar, ta nufi toilet, ta buɗe famfon ruwa. Bayan ta sake yin wanka da sabulu mai ƙamshi, ta shafa jikinta da tawul, sannan ta feshe turarukan jiki. Ta saka dogon riga mai laushi, ta dawo ɗakin cikin shauƙi. Ta fita zuwa kicin, ta buɗe firji, ta ɗauko ruwa mai sanyi ta sha. Ta ji sanyin ruwan na ratsa jikinta. Ta ɗauki farantin abincin da ya rage tun daren jiya, ta saka a microwave ta kunna. Bayan ɗumama ta zauna ta ci a hankali. Masu aiki sun shigo ne suna tambayar ta ko akwai abin da za su yi, sai ta ce musu su je su huta. Bayan cin abinci ta ɗauki kofin shayi ta koma falon, ta kunna TV, ta duba tashar BBC, amma zuciyarta na can wajen Fahad, tana jujjuya mugun tunani. Ko da yake na yi nasara wajen jawo shi, amma har yanzu ban tabbatar da cewa zai zama nawa har abada ba. Zan tafi Nijar wajen Malam Roboci, zai taimaka ya mallaka mana zuciyarsa, sai ya manta kowace mace sai ni. Ta ɗan murmusa cikin kisa da makirci, ta ɗauki wayarta ta lalubo lambar wani ɗan kamashi, ta rubuta masa saƙo don neman mata tikitin zuwa Nijar cikin gaggawa. Bayan ta gama ta kashe wayar ta dawo ɗakinta. A can ta hau gado ta lullube jikinta da bargo, zuciyarta cike da mafarkin rayuwa da Fahad. Kafin ta rufe idanu ta jinjina kai tana mai cewa, zan tabbatar babu wata mace da za ta ɗauke shi daga gare ni. A hankali barci ya ɗauke ta, tana mafarkin yadda za ta mallake zuciyar Fahad gaba ɗaya. Ranar Lahadi da Asuba, gari ya waye, Hajiya Amina ta tashi daga saman gadonta cikin farin riga, zuciyarta ta yi sanyi. Ta shiga toilet ɗinta ta yi wanka. Bayan ta fito ta shirya, sannan ta tsaya a gaban madubi tana gyara mayafinta. Zuciyarta na bugawa. Akwai wannan ƙuduri a zuciyarta, ƙudurin zuwan Nijar. Duk da cewa jiya ta kwana cikin farin ciki, yau kuwa ta farka da sabuwar niyya. Tafiya Nijar babu bashi, tunda har direban da ta kira ya samar mata tikiti daga Kano zuwa Nijar ɗin. Ta ɗauki ƙaramar jakar hannunta, ta saka abubuwan da za ta buƙata, kuɗi, tikitin mota, turaruka da sutura. Bayan ta gama shiryawa, ta fito daga ɗakinta a hankali. Ta ratsa ta farfajiyar gidan ta isa inda motar ta take. Ta buɗe motar ta zauna a kujerar direba. Ta kunna motar ta jingina jikin kujera ta sauke ajiyar zuciya. Sannan ta tuƙa ta tafi tashar Kano Line. Bayan mintuna ta isa Kano Line, tashar cike da hayaniya. Ana ta kiran fasinja daga ko'ina. ‘Yan kamasho suna ɗaga murya, "Maraɗi, Maraɗi, Nijar." Kujeru biyu kacal ya rage. Masu sayar da ruwa da kilishi da gurasa suna kai komo. Yara na tsalle suna yi wa fasinja tayin ruwan sanyi. Hajiya Amina ta samu waje ta yi fakin ɗin motar, sannan ta fito daga motar ta cikin isa, ta rufe ko'ina na motar saboda nan za ta bar motar har ta dawo. Mutane suna ta kallon ta saboda irin tsarinta da kuma kayan jikinta masu kyau. Wani yaro ya karɓi jakarta yana mace, "Hajiya, bari in ɗaukar miki jakar." Ta ce masa cikin murya mai sanya ma cike da iko, "Ka kula da ita, idan wani abu ya ɓace sai ka biya ni." Yaron ya kai mata jakar har cikin motar Maraɗi, ta zaro wayarta ta duba, sai ta kashe wayar gaba ɗaya. Ta jingina kanta da taga tana kallon yadda ake cika motar da fasinja. Mota ta cika da fasinja, direba ya tada injin, suka fice daga tashar. Tafiyar awa 2 suka shiga Katsina, daga nan suka wuce Jibiya, sai suka shiga Maraɗi. Amma Hajiya Amina ta shiru ne, zuciya tana cike da tunanin yadda za ta shawo kan lamarin Fahad da Nabila. Da suka isa Nijar ta kunna wayarta, sannan ta kira lambar wani mutum ya kai ta gidan Malam Rubuci da ke can wani ƙauye. Tun daga wajen gidan, tsohon gini ne kuma cike yake da jama'a. Masu jiran malam sun cika ƙofar gidansa. Wasu suna zaune a ƙasa, wasu tsaye. Kowanne na riƙe da buƙatarsa a zuciya. Hajiya Amina ta rufe kanta sosai da mayafi ta tsaya gefe, mutane suna ta shiga ɗaya bayan ɗaya. Suna fitowa da fuskar da ta nuna gamsuwa ko kuma tsananin damuwa. Ita ko zuciya ta tunani take. Wani almajiri da ke shigar da mutane ya dube ta ce, "Hajiya, ki shirya. Malam zai kira ki da zarar ya gama da waɗanda ke ciki." Da ta ji haka ta ɗan gyara zama tana mai da numfashi daidai. Bayan dogon lokaci almajirin ya fito ya ce, "Hajiya, shigo." Ta miƙe da nutsuwa ta shiga. Ta miƙe da nutsuwa ta shiga cikin ɗakin. Akwai turaren wuta mai ƙamshi, hasken fitila mai launin rawaya ya ba wa ɗakin wani irin yanayi na tsoro da girmamawa. Malam na zaune bisa wata tabarma mai tsawo, akwai tire wanda ke cike da ƙasa a gabansa. Hannunsa na riƙe da casbaha. Ya dube ta ya ce, "Assalamu alaiki. Ke ce 'yar Najeriya, me ya kawo ki wajena?" Hajiya Amina ta durƙusa ƙasa da ladabi, muryarta na rawa ta ce, "Wa alaikum assalam malam, na zo ne da buƙata mai girma. Akwai wani saurayi sunansa Fahad da nake so na aura. Bana son ya sake ƙulla alaƙa da kowace mace ne, musamman wata yarinya mai suna Nabila. Ina roƙon ka raba su sannan ka ƙulla aurena da shi."
Malam ya jingina bayansa da bango ya rufe idonsa na ɗan lokaci, sai ya buɗe su da murmushin ƙasaita ya ce, "Abin da kike nema ba mai sauƙi ba ne. Wannan aikin idan an yi shi zai iya zama bala'i. Kin tabbata da gaske kike zaki aure shi kuma ki riƙe shi amana kamar yadda aka bar miki?" Hajiya Amina ta ɗaga kai cikin tsananin ƙuduri ta ce, "Na tabbata, Malam, zan bi dukkan umarninka, ina so in mallake shi da dukkan zuciya da tunanina." Malam ya ɗaga tasbaharsa ya shiru na ɗan lokaci kamar yana sauraron wani sirri daga zuciyarsa. Daga bisani ya ce, "Idan kina so a mallake miki shi gaba ɗaya, akwai abubuwan da zaki samu. Na farko, gashin kansa, domin a nan tunaninsa yake. Na biyu, tufafinsa, domin a jikinsa za a ɗauke sha'awarsa. Na uku kuma tufafin waccan yarinyar Nabila, domin a raba haɗin ruhinsu da zumuncinsu. Sai na huɗu kuma sai kin kawo waɗancan sannan in duba a jikinki." Idanun Hajiya Amina suka ja saboda tsoro, ta duka ta ce, "Na ji malam, zan yi duk abin da kace, zan nemi waɗannan abubuwan cikin gaggawa." Malam ya ɗaga hannunsa sama yayi wani irin karatu da bata fahimci abin da yake cewa ba, sai ya ce, "Ki yi hankali kada a gano makircinki idan kika dawo da waɗannan abubuwan. Zan kammala aikin, amma ki sani idan kika kuskure komai zai dawo kanki." Ta sake durƙusa cikin ladabi ta ce, "Malam, na amince, komai da za a ce zan yi shi, ni dai ina so in tabbatar da cewa babu wata mace da za ta shiga tsakanina da Fahad." Malam yi mata ishara da hannu, "Ki tafi, Allah ya sa ki dace, zan jira dawowarki." Hajiya Amina ta miƙe a hankali, ta fita daga cikin ɗakin, zuciyarta na buga da sauri. Da ta fita waje, ta jingina da bango tana jin numfashi mai nauyi a zuciyarta ta ce, "Na samu hanyar da zan mallaki Fahad. Fahad, dole ka zama nawa, babu wanda zai raba ni da kai." Ta buɗe jakar hannunta, ta ɗauko kuɗi sannan ta ba almajirin. Nasa daban na malam daban, ta juya ta kama hanyar komawa gida, zuciyarta na cike da makirci da farin ciki. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato Karkaɗa Wandonki, wanda za mu dawo da ƙarshen ci gaba da yardar Allah. Ku dai ku ci gaba da danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Karkaɗa Wandonki, wanda a yau muke cikin kashi na 5. Bayan Hajiya Amina ta dawo Kano, kai tsaye ta shiga cikin ɗakinta mai girma, ta rufe ƙofar da ƙarfi, zuciyarta cike da gamsuwa da kuma shirye-shiryen makirci. Ta cire mayafinta ta wuce sashenta, ta jefar da jaka kan kujera, sannan ta shiga toilet. Ta kunna famfo ta watsa ruwa mai sanyi a jikinta, tana jin yadda gajiyar tafiya ke narkewa a jikinta. Bayan ta fito daga wanka, ta ɗaura towel a jikinta da ke shingiɗe saman gadonta mai laushi. Cinyoyinta sun bayyana tsaf, fatar jikinta na sheƙi saboda sabulun da ta yi amfani da shi. Ta kwanta tana zuba idanuwa saman rufin ɗaki. Zuciyarta na ta saƙe-saƙe tana cewa a ranta, dama Fahad zai shigo yanzu mu zauna mu hira. Da ce zai zo ya zauna kusa da ni, ya dariyarsa, sai zuciyata ta yi sanyi. Sai ta tuno maganar da malam ya faɗa a Nijar, wato ta samo gashin kan Fahad don ƙulle tunaninsa, sannan ta samu tufafinsa don a ɗaure sha'awarsa gaba ɗaya gare ta. Haka kuma ta samo tufafin Nabila domin a raba alaƙar su har abada. Wannan magana ta sake hura wutar ƙudurin zuciyarta ne. Ta ja numfashi mai nauyi ta juya gefe tana murmushi mai cike da jaraba. Amma kafin in shiga wannan aiki, bari dai Fahad ya zo ya ɗan ɗebe min kewa. Fa ba komai, ya sa ni dariya. Sannan ya tuna mani da daɗin kasancewa tare da shi. In ma dama ya karkaɗa min wando to ko sai in huta. Rabon da ya karkaɗa wando na kwana 2 kenan. Ta lamshe idanu cikin ƙauna da sha'awa. Zuciyarta na kiran sunansa. Ita yanzu ba za ta iya neman wani namiji don ya karkaɗa mata wandon ta ba. Duk mazan da ke kusa da ita ba su da wata daraja, ba su da wani amfani gare ta. Ta tuna mazan da suka taɓa neman ta da kalamai masu daɗi. Ta tuna irin kuɗaɗen da suka kashe a kanta. Amma duk hakan babu wanda ya mata daɗin da Fahad yake mata. Duk wanda ya kusanto da ita sai ta ji tamkar tana ɓata lokacinta ne, saboda a idonta karkaɗa wandon Fahad ya fiye mata komai a rayuwa. Ta miƙe daga gadon a hankali, ta taka ƙafafuwanta kan kafet mai laushi, ta tsaya gaban madubi ta kalli jikinta cikin towel, ta saki murmushi. Fahad, kai kaɗai ka isa, kai kaɗai nake so ka mallake ni, kuma zan mallake ka, ko da kuwa da zaren makirci ne. Tana cikin kallon madubin sai ta saka hannunta cikin towel ɗin ta shafi yankan gabanta wanda ya cicciko. A hankali ta tura yatsanta ta karkaɗe kaciyarta. Wannan kaciyar Fahad ne kaɗai iya karkaɗa ta. Sai ta ji wata irin sha'awa ta taso mata, zuciyarta ta yi wani nauyi mai kama da kewar wanda baya nan. Cikin sauri sai ta jawo wayarta ta laluba lambar Fahad da ta haddace a ranta kamar wata addu'a. Wayar ta ringin na farko bai ɗauka ba, ta sake kira karo na biyu, na uku, amma shiru, har ta kai ga ta yi masa miss call guda 10 amma bai ɗaga ba. Nan da nan zuciyarta ta yi ƙunci, ta ji wani irin raɗaɗi ya mamaye ta, idanunta suka kaɗa da suka yi ja saboda kishi. Yanzu haka ta furta a zuciyarta, ko da yana can yana wasan game, ko kuma yana maƙale da wannan ja'irar yarinya mai sunan Nabila.
Wani irin kishi ya turnuƙe ta, zuciyarta ta kama da wuta. Ba wai kawai tana kishin Nabila ba ne, tana jin kamar Nabila ta ɗauke mata numfashi. Idan son samun ta ne ta zama sanadin raba ta da komai. Ta ce tana jijjiga kanta. To wallahi sai na tabbatar ta fice daga rayuwarsa, ko da da raba ta da ranta ne gaba ɗaya. Idan ta tuna da yadda Fahad ke karkaɗa mata wando, da yadda muryarsa ke sanyaya mata zuciya, sai ta ji wani irin raɗaɗi a zuciyarta. Wannan farin cikin nata yanzu an raba shi da wata, kuma wannan watan ba kowa bace illa Nabila. Hajiya Amina ta jingina da madubi tana kallon kanta, zuciyarta cike da zafi. Ni ce na fi kowa cancanta da shi, ta ce a zuciyarta. Ba wannan yarinyar da bata san darajarsa ba. Fahad nawa ne, ni aka ba amanarsa, ni zan iya sarrafa shi fiye da kowa. Ta sake ɗauko wayarta ta kira lambar mai aikin gidan su Fahad. Zuciyarta na harbawa tamkar ana bugun ganga a cikin ƙirjinta. Da aka ɗaga bayan sun gaisa, cikin sauri ta fara tambayar ko Alhaji sun dawo ne. Mai aikin ta shiru na ɗan lokaci kafin ta ce, a'a Hajiya, ba su dawo ba tukunna. Nan take zuciyar Hajiya Amina ta sake yin duka, ta ɗan yi shiru sannan ta sake tambaya da nufin gano inda Fahad yake, to ina Fahad? Mai aikin ta amsa da girmamawa. Ƙila yana sashin Hajiya, duk da dai bai fito ba. Sai Hajiya Amina ta lamshe idanu, zuciya tana tafasa, ta ce da ƙyar, to ina ƙaunansa su Nabila? Mai aikin da ta ce a'a, sun tafi makarantar Islamiyya tun da safe, ko sun dawo yanzu ban sani ba dai, amma ban gansu ba dai. Da jin haka wani sanyin rai ya ratsa Hajiya Aminat. Wata murya a zuciyarta ta ce, to yanzu Nabila ba ta kusa da shi. Wannan shine damar da nake nema. Bata tsaya bata lokaci ba sai ta tashi ta fara shirya kayanta. Ta ɗaura mayafinta da kyau, ta zuba turare mai ƙamshi. Duk shirinta ya nuna cewa ba yau za ta dawo ba, a wannan karon zama za ta yi. A ranta ta rantse, ba zan koma gida ba sai na tabbatar da manufata ta cika, sai na samo rigar Fahad, gashin kansa, sannan kuma tufafin wannan Nabila, ko da me zai faru zan tabbatar na mallake shi gaba ɗaya. Ta ɗauki jakarta ta fito, zuciyarta cike da shiri da mugun nufi. Da ta taka motar ta sai ta ja numfashi mai zurfi ta yi murmushi. Wannan shine farkon nasara. Ta raya ran da sannan ta tuƙa motar ta nufi gidan Rabe Bila. Hajiya Amina ta isa gidan Alhaji Rabe Naira, wanda ake kira Rabe Bila. Ta ja motar ta ta yi fakin a gefen harabar gidan. Da ta fito daga mota, mayafinta ya lulluɓe jikinta, ta yi kyau sosai. Sannan ta ɗaga kanta cikin izza ta nufi falon. Da ta isa sai ta wuce kai tsaye zuwa kicin. Can ta iske masu aikin gidan suna ta haɗa girki, yayin da Asabe, yar Alhaji, ya kula da komai cikin nutsuwa. Suna ganin da suka miƙe da murmushi da fara'a suka yi mata sannu da zuwa. Ita ma ta amsa cikin mutunci da girmamawa. Sun san cewa ba sabon abu ba ne ganin Hajiya Aminat a gidan. Domin ko da Alhaji baya nan tana zuwa gidan kuma ta zauna. A gefe kuma sun fi ƙara daraja ta da girmama ta saboda yadda take ba su kyaututtuka da kuɗi a duk lokacin da ta zo gidan. Duk lokacin da ta zuba musu hannun baiwa, burinta shine ta rufe musu baki. Kada wani daga cikinsu ya yi ƙoƙarin saka ido cikin tarayyarta da Fahad. Da take kallon su da fara'a ta ce, Alhaji ne ya kira ni ya ce na zo don in ƙara duba ku, ba kuma zan koma gida ba sai sun dawo. Asabe ta girgiza kai cikin yarda ta kuma nuna alamar girmamawa. Hajiya, babu matsala, sai ya shirya miki ɗakin baƙi don ki huta. Nan take ta umarci masu aiki su gyara ɗakin, suka gyara ɗakin, suka share, suka saka turaren wuta. Hajiya Amina ta shiga cikin ɗakin cikin jin daɗi. Ta ajiye jakarta ta kwanta akan kujerar falo, tana jin iskar turaren wuta na ratsa ta. Yara suka dawo daga makaranta tare da Nabila. Da Nabila ta ga motar Hajiya Amina sai gaban ta ya faɗi, numfashin ta ya garu da sauri, zuciyarta ta shiga bugawa kamar ana dukan ganga. Da sauri ta shige ɗakin da ta kulle ƙofa ta zauna cikin damuwa tana nazarin dalilin zuwan Hajiya Amina a wannan lokacin. Magariba ta yi bayan an idar da sallah. Hajiya Amina ta tashi tana son shiga sashen Fahad. Ta buɗe ƙofar sashen da nutsuwa. Ta shige ciki, Fahad kuwa yana kan gado yana baccinsa, fuskarsa cike da nutsuwa da walwala. Yau babu damuwa tare da shi. Domin tun jiya ya shafa yininsa da Nabila, duk da cewa bai kai ga har karkaɗa mata wando ba, amma sun yi wasa da nishaɗi, suka sha hira sosai, har ma suka tsara yadda rayuwarsu za ta kasance idan suka yi aure. Hajiya ta tsaya tana kallon sa na ɗan lokaci, zuciya tana ta farfasa da kishin Nabila, wani ɓangare kuma cike da soyayyar Fahad. Sha'awarsa baki ɗaya ta gauraye zuciyarta, ta ɗan kishingiɗa bisa ƙirjinsa, sannan ta fara shafa fuskarsa. Ya ɗan buɗe idanunsa sannan ya kallo Hajiya. Bai tsorata da ganinta ba, ya san babu wanda zai masa haka sai ita. Ta ci gaba da shafa fuskarsa tana yi masa murmushi ta ce, my boy, ka ganni kwatsam ko? Ya ɗaga kansa alamar eh, baya son magana, ba kuma ya san ta haye sa, amma ba tare da yin shawara da shi ba. Kawai sai ta tattara rigarta, cinyoyinta suka bayyana, suka fito fili, sannan ta raba ƙafafuwa ta yi masa ruwan ciki. Yana iya jin taushin ƙasanta da yankanta wanda ya cicciko, sannan ya tara ruwa, yana kuma iya jin damshin ruwan a saman cikinsa. Jikinsa ya fara yin ɗumi kamar an gasa masa shi da ruwan zafi. Ta ɗan kwanta samansa sannan ta fara cizon kunnensa tana hurawa, can sai ta ce masa, my boy, na yi kewarka sosai.
Bai ce mata komai ba, ji yake kamar ya tura ta amma ya kasa, sai ta ƙara cewa, "My boy, zaka karkaɗa mini wando?" Shi ma rabansa da mace tun haɗuwarsa da Mina ta ƙarshe. Yana sha'awar karkaɗa wando, amma baya son sake yi da Hajiya, kuma baya so ya ɓata Nabila ya koya mata abin da bata koya ba. Iya ƙarshen ta da yake ma ya isa haka. Ya mirgina jikin Hajiya ya maida ta ƙasa. Yanzu shine sama, ita ce ƙasansa. Numfashinsu ya gauraye cikin zafi da kishi. Zuciyoyinsu na buga da ƙarfin da basu saba ba. Ko ya ci gaba da murza mata, ko ya karkaɗa mata wando, ko kuma ya aikata ƙudurinsa gare ta. Ƙudurinsa na raba shi da ita har abada. Wani tunanin ya yi masa nauyi. Ya san idan ya ɗauki wannan matakin babu koma baya. Hannu ya saka ya shagaltar da ita cikin nishaɗi da tashin hankali, sannan ya kama wuyanta ya shaƙare. A hankali ya matse da ƙarfi kamar wanda ke shirin tsayar mata da numfashi. Fuskarsa ta cika da fushi, idanunsa sun yi jazir kamar wanda aka zuba masa wuta. Ita kuma ta jingina jikinta ƙasa tana kallonsa da idanu cike da fargaba da kuma sha'awa mai rikitarwa. Wani ɓangare na zuciyarta na roƙon ya sassauta, wani ɓangare kuma na ƙarfafa shi ya ɗauki matakin. Ta san komai zai iya faruwa. Cikin zuciyar Fahad kuwa muryoyi biyu ne ke ƙara masa ruɗani. Wata zuciya na cewa ya kammala, ya shaƙe ta har sai ta mutu, ya huta daga sharrinta da makircinta. Amma wata zuciya na saka shi tsoro, tana nuna masa illolin abin da zai biyo baya. Idan ta mutu fa, ya za ka kare kanka? Ya za ka fuskanci iyayenka? Ya kuma za ka kalli duniya? Gumi ya fara keto masa, hannunsa na rawar jiki yayin da yake ƙoƙarin ƙara matse ta, amma kafin ya kai ga ƙarshe tsoro ya rinjaye shi. Ya ji kamar hannunsa ya nauyi, zuciyarsa ta kulle, sai ya sassauta shaƙewar ya saki numfashinsa mai nauyi. Hajiya ta yi wani irin kukan shiru, idanunta sun cika da hawaye amma har yanzu tana manne da shi. Da zarar ya saki wuyarta, sai ta janyo shi ta rungume jikinta da ƙarfi tamkar kada ya guje mata. Ta fara shafa bayansa tana masa lallashi, tana wasa da kunnuwansa da lasar wuyansa, tana ƙoƙarin mai da hankalinsa daga fushi zuwa sha'awa. Ba da ya jingina kansa a kafaɗarta, zuciyarsa na buga da sauri. Ya san ya kusa aikata kisan da zai iya canza rayuwarsa gaba ɗaya, amma tsoro ya hana shi. Yanzu dai abin da ya rage masa shine ya danna wannan ƙuduri, duk da cewa zuciyarsa na cike da ɗaci da rashin yarda da kansa. Ta ja wani irin dogon numfashi ta yi mamakin yadda Fahad ya shagare mata wuya. Da farko ta ɗauka duk cikin soyayya ce irin wanda yake kallo a fina-finan batsa. Amma daga bisani sai ta fahimci yana neman tsayar mata da numfashi. Ta ƙara jin numfashi ta fesa sannan ta ce masa cikin rawar murya, "Fahad, ka shaƙe ni sosai." Gabansa ya faɗi, zuciyarsa ta ƙara yin nauyi. Yanzu me zai mata wanda zai sa ta farin ciki ya kuma kawar da zargin sa a zuciyarta? Babu abin da zai mata sai karkaɗa mata wandon. Cikin shagwaɓa ya ce, "Momi na ba shaƙe ki ne ba fa, soyayya ce." Sai ya ɗan tashi daga jikinta, dama ta yi zargin cewa soyayya ce irin ta fina-finan kusanci inda zaki ga an ɗaure mace da sarƙa sannan a riƙa bugunta kafin daga bisani a kusance ta. Ta ƙara jawo shi a jikinta, za ta so karkaɗa mata, ko da kuwa hakan na nufin ya yi mata irin yadda ya gani a fim ɗin, ko da hakan yana nufin ya fara azabtar da ita, za ta so ta samu wani sabon salon saduwa daga gare shi. Ta ce cikin sanyin rai, "Yi mini duk abin da ka ga dama, ni ta gaci komai na jikina naka ne fa." Cikin salo ya ƙara janye rigarta ya ɗaga ta sama sannan ya zare rigar na bra ɗinta ta fito fili wata fil, sannan Rufaida ta suka bayyana a cikin bra ɗin. Ya sa baki sannan ya ɗan lashe saman bra ɗin. Ya cusa hannayensa ya ɓalle maɓallan. Ya fara shan kan Rufaida da bakinsa. Wanda ya baki sannan ya zagaye cikakku da su kamar ba na mace mai shekaru ba. Duk da yake baya jin daɗin ta ko kaɗan, kuma yana ji kamar ya cizar mata kan nonon ta yadda za ta ji zafi, yana jin kamar ya ƙara shaƙare ta har sai ta shekara ta ƙarshe. Yana kuma ji kamar ya samo wani makami wanda zai amfani da shi wajen sanadiyyar ranta, amma sai ya ci gaba da tsotson cikin nonon yana ja tare da lasar gefensa. Wani irin daɗi da sanyi ta ji ta gantsare tare da ƙara turo ƙirjinta, ta sa hannayenta guda biyu tana shafar cikin sumarsa. Nonuwanta sun cika sosai sun batse kamar masu shirin zubar da ruwa. Ya ci gaba da shafa nonuwan nata yana shan kan nonon. Ta ji ya motsa mata sha'awa, yanzu babu abin da take so sai ya cire mata wando ya karkaɗa mata shi sannan ya shafa mata kaciya kamar yadda ya saba mata can baya. Amma maimakon ya mata haka sai ya ɗauke kansa sannan ya fara sumbatar ta yana lasar bakinta da jajayen leɓɓanta masu kama da cingam. Ya riƙa wasa da miyan bakinta yana tsotso tare da maida mata nashi. Ya gangaro ya dawo kan ruwan cikinta yana tsotso tare da hura iska yana kuma lasar wuyanta don ƙara taya mata da sha'awa. Ya fi so ta kai ƙololuwa sannan ya saka mata don kar ya daɗe yana yin abin da baya so ya mata. Ya sanya hannayensa ɗaya tare da cire zanin da ke jikinta sannan ya fara shafa cikakkun cinyoyinta, duk ilahirin jikinta ya ɗumi kamar yadda nasa jikin ya ɗumi. A hankali yana cikin shafar cinyoyinta ya gangaro da hannunsa sannan ya tura ɗayan yatsansa cikin wandonta ya shafi cikakkun yankanta sannan ya tura ɗan yatsa a ciki. Idan sha'awar Hajiya Amina da ya motsa, jikinta kan yi wani irin sauyi da ita kanta ba ta iya ganin shi da ido. A cikin farjinta sai ta ji wani irin danshi kamar ruwa mai kauri wanda ke fitowa domin sauƙaƙa shiga idan Fahad zai karkaɗa mata wando. Wani danshi shi take kira da lubrication, kuma shi ne ke sa ba ta samun rauni idan Fahad ya shige ta, kuma takan ƙara jin daɗi wanda ke ƙaruwa a duk sanda ya shiga can cikinta. Mina ta runtse idonta tana jiran ta ji yadda Fahad zai shige ta a yau. Can cikin farji kuwa Ya laushi amma kuma ya matse ta yadda zai haifar da gogayya lokacin da Fahad ya shiga. Wannan gogayya ce ke sa azzakari ya yi aiki sosai, irin aikin da aka halicce shi domin shi. Kuma ta sani cewa yau Fahad zai zubar da maniyinsa sosai, wanda zai iya zama silar ɗaukar ciki da haihuwa. A wannan lokacin ta shirya haihuwa da Fahad, inda ya yi mata ciki to babu maganar zubar da shi kamar yadda suka can baya. Da Fahad ya tabbatar da cewa ya tsotse kan nonon ta sarai, ya saka yatsansa a fadar ta kuma ya je wajen ya kawo ruwa sosai. Sai ya tashi zaune sannan ya cire wandonta ya karkata shi kamar yadda ya saba, sannan ya zare nasa wandon ya tura kaciyarsa a cikin nata yanka. Ta rirriƙe shi saboda daɗi da kuma irin girman kaciyarsa wanda ya cika ta sosai. Ya ɗan ja da baya kaɗan sannan ya ƙara turawa can ciki har sai da ya taɓa wani abu mai laushi da danshin ruwa a can cikinta. Ta yi wani irin zillo lokacin da kaifin kaciyarsa ta shiga daidai tsakanin inda ke fitar da ruwa ya shiga can ciki. Shi ma ya ji wani irin yanayin da bai taɓa ji ba na daɗi, ya sake tura ya fitar. Daidai lokacin da zai sake tura karo na biyar, sai wasu irin ruwa mai kauri suka fara fitowa daga cikinsa. Ita ma daidai lokacin da ta ji za ta kawo ta fitar da ruwan daɗi, a maimakon ta bar shi ya zare sannan ya zubar da ruwan a saman gado kamar yadda ta koya masa in ba ta so ya mata ciki, sai ta rirriƙe shi sosai sannan ta maida kaciyarsa can cikin yankanta. Sai da ya gama zuba mata ruwan maniyyin sosai sannan ta sake shi. Ko babu komai tana fata wannan saduwar da suka yi ta zama silar sake ɗaukar cikinta. Bayan ya fita sai ta rungume shi sosai ta riƙa shafar zubar da ke jikinsa. Ya kwanta saman da sannan wani barci mai daɗi ya ɗauke shi har ya mafarki mara daɗi. Bayan ya farka daga barcin nan mai ɗan daɗi, sai ta sake kwantar da shi gefe ɗaya ta rufe shi da bargo cikin taushin soyayya. Ta matsa kusa da kunnensa tana busa masa numfashi mai sanyi sannan ta raɗa masa cikin wata murya mai daɗi. "Na gode sosai my boy, love you always." Magana ta yi masa nauyi a zuciya kamar an soka masa wani alamar mallakar da ba zai taɓa gogewa ba. Ya lamshe ido ya ji jikinsa ya sake kamar wanda aka yi masa alƙawarin samun tabbaci. Hajiya ta tashi a zaune ta zauna a gefen gadon tana kallon sa kamar tana duba wani abu da ta ɗauki lokaci tana nema a rayuwarta. Da murmushi ta sako daga saman gadon ta ɗauki rigarta t-shirt da ta ajiye a gefe. Ta shafa rigar da hannunta ta ɗan ɗaga ta zuwa hancinta ta shaƙi ƙamshin jikinsa sannan ta saka ta jikinta da nufin mallaka. Wannan rigar ce ta farko da za ta yi mata aikin alamar shi nata ne. Ta san dai cewa sauran abu biyu ne kacal domin ta cika burinta, rigar Nabila da kuma gashin kansa. Idan har tana cikin gidan nan babu ɗaya daga cikinsu da zai mata wahala ta samu. Ta riga ta san yadda take tafiyar da lamuranta da hikimarta ta mata, kuma duk wanda ya wasa da ita ba zai ga hanyar tsira ba. Da wannan tunanin a zuciyarta ta miƙe da cikakken ƙwarin gwiwa ta fita daga sashensa cikin sirri da natsuwa ta nufa inda ta sauka tun da farko, wato ɗakin baƙi. Zuciyarta cike da farin ciki na samun nasarar da take jin tana gab da kammaluwa. Bayan gari ya waye har ƙarfe 11, amma Hajiya Amina har yanzu tana kwance tana barci. Sai ƙarfe 12 na rana ta buɗe idanuwa, zuciya tana cike da tunanin mafarki da ta yi. A cikin mafarkin ta ga kanta da Fahad a matsayin an yi bikin auren su cikin alfarma, kowa na taya su murna. Ta ga an kawo kyautuka masu yawa, an yi shagali wanda ba a taɓa irinsa a garin Kano ba. Bayan haka kuma ta ga sun haifi yara biyu, mace da namiji. Sai kuma mafarkinta ya canza salo, daga Alhaji Rabe Naira ya rasu, an raba dukiyarsa. Fahad ya gaji rabin dukiyar mahaifinsa, gidaje, motoci, gonaki da kuɗi masu yawa a asusun banki. Ta ga kanta a gefen Fahad sun tafi London don shaƙatawa. Da ta farka daga wannan mafarki ta murmusa ta ce a zuciyarta, lalle wannan mafarki dole ne ya zama gaskiya. Ni da Fahad dole mu zama ma'aurata. Ta fara tuna dalilan da suka sa take son auren Fahad. Na farko, bayan rasuwar ƙawarta, ta yi tsammanin Alhaji Rabe zai aure ta. Ta shaida yadda ƙawarta ta more dukiyar Alhaji, ta kuma so ta yi rayuwa irin ta ƙawarta, amma abin ya ci tura, Alhaji bai nuna sha'awar aurenta ba, wannan ne ya yi mata rauni a zuciya. Na biyu, kafin rasuwar ƙawarta ta bar mata amanar Fahad, ta ce ta kula da shi tamkar uwa. A farko ta ɗauki amana da muhimmanci, amma daga baya soyayya ta shiga tsakaninsu, zuciyarta ta fara narkewa da sha'awar Fahad, musamman lokacin da ya fara balaga. Ta ce cikin ranta, idan na auri Fahad ba wai kawai zan samu masoyi ba ne, har ma zan shiga cikin zuriya Alhaji idan ya mutu, dukiyar nan ta gidan za ta zama tamu. Hajiya Amina ta tashi daga gadonta ta zauna tana tunani, ta ɗora hannu kan ƙirjinta ta ce, ko da kuwa akwai Nabila, ba zan ja da baya ba. Zan yi duk abin da ya kamata sai na tabbatar cewa ni ce kaɗai mace a zuciyar Fahad. Ta sake kwanciya, murmushi ya bayyana a fuskarta, zuciyarta ta cika da burin aure, soyayya da kuma mallakar arziki. Wajen ƙarfe 12 na rana, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ya leƙo sashinta da tire ɗin abinci. Sun kawo mata kayan karin safe na musamman, ti mai zafi, soyayyen dankali da ƙwai. Bayan sun ajiye mata abincin sai suka tsaya don gyara ɗakin, suka share kafet, suka gyara komai, suka wanke toilet sannan suka fita cikin nutsuwa. Tun ƙarfe 10 Fahad ya tashi daga sashen sa cikin ɗan kasala ba tare da ya kira kowa ba sai ya nufi ɗakin Nabila. Da ya shiga sai ya zauna akan kujerar gefen gado yana sosa kansa kamar wanda yake cikin tunani. Nabila ta ɗago da ido ta kalle shi cikin mamaki, shi kuwa cikin sanyi da murya ya ce, "Nabila, ki haɗa min abinci, ban son cin na ma'aikata yau." Kalmar da ya faɗa ta sa zuciyarta jin daɗi.
Tabbas tana jin daɗi idan Fahad ya nuna mata kula irin, amma zuciyarta bata rasa zargi ba. Ta tashi a hankali ta nufi kicin, ta shirya masa abinci da hannunta cikin nutsuwa. Ta kawo masa farantin soyayyen dankali, kwai da ti mai zafi, ta ajiye a gabansa. Fahad ya fara ci a hankali yana sata kallonta lokaci zuwa lokaci. Ita kuwa bayan ta ajiye masa abincin ta zauna kusa da shi, zuciyarta tana ɗauke da wasu tunanai. A zuciyarta tana ta jujjuya tambayoyi. Shin Hajiya Mina tana tare da shi ne? Ko akwai wani abu tsakaninsu da ban sani ba? Wani irin kishi ya fara ratsa ta, amma ta yi ƙoƙari ta ɓoye shi. Duk da haka idanunta sun nuna alamun damuwa. Ta juya ta duba Fahad cikin rashin nutsuwa. Zuciyarta na ta farfasar tsanar Hajiya Mina. Fahad ya ci gaba da cin abincinsa. Bai san girman wannan tunani a ranta ba. Nabila ta ce a ranta, ba zan bari wannan Hajiya Mina ta ɗauke shi daga gare ni ba. Kamar yadda Hajiya ke tunanin yi masa sihiri, haka shi kuma yake tunanin raba ta da ranta. Sai dai ban san yadda zai yi ba. A nan za mu tsaya cikin littafin Karkaɗa Wandonki kashi na 5. Kafin mu je ga kashi na 6, za mu ji shin me zai faru. Dukansu da suke wannan tunaninnika ƙudurinsu zai cika kuwa? Hajiya Mina za ta raba Nabila da Fahad, za ta mallaki Fahad kamar yadda take da ƙuduri, burinta zai cika? Ita ma Nabila ta wuce hanyar to za ta raba su da take wannan tunanin. Wannan shi ake kira ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Mu je zuwa dai masu sauraro, sai mun dawo cikin kashi na 6 insha Allah. Bissalam. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Karkaɗa Wandonki.
Kashi na 6. Ci gaban labaran. Bayan Fahad ya gama cin abinci da Nabila ta shirya masa, sai ya shiga toilet ɗin ɗakinta sannan ya yi wanka. Bayan ya fito ya goge jikinsa da tawul mai laushi. Ya zauna gefen gado yana ɗan hutawa kafin ya tashi shirya. Ya umarci Nabila ta tashi ta tafi sashensa ta ɗauko masa kayan da zai saka. Ita kuma ba ta yi musu ba, ta miƙe cikin sauri ta fita. A cikin zuciyarta tana tsananin farin cikin yadda Fahad yake kula da ita da sa ta al'amuran rayuwarsa, musamman a yanzu da Hajiya Mina ta zo gidansa ta zauna. Da ta dawo ta mika masa kayan, ya saka cikin natsuwa sannan ya gyara kansa a madubi. Kyawun sai ya ƙara bayyana, fuskarsa ta nuna annuri duk da babu farin ciki a cikin zuciyarsa. Wannan kyawun nasa shi ne ya sa Nabila kullum take ƙara natsewa cikin soyayyarsa. Amma a zuciyarsa kuwa ba farin ciki yake yi ba, saboda yau ko ganin Hajiya Mina baya so ya yi. Ya ji wani irin tsana na ƙara taso masa a zuciya. Bai san sake shiga tarayya da ita ko ta kusance sa ko kaɗan baya so. A cikin zuciyarsa ya ce, ba zan ci gaba da karkaɗa mata wando ba, ba zan bar ta ta ci gaba da takurawar rayuwata ba, ba zan bari ta raba da soyayyar Nabila ba. Wani tunani ya fara damunsa. Dole ne ya nemi mafita, ko dai ya raba alaƙarsa da ita gaba ɗaya ko kuma ya raba ta da duniya baki ɗaya. Amma sai wani sabon tunani ya taso masa a rai. Idan na zaɓi na raba ta da ranta, ta yaya zan yi hakan? Ta yaya zan iya ɗaukar wannan nauyi ba tare da asirina ya tonu ba? Ya jingina da gadon da yake kwance na Nabila, ya yi wani irin numfashi. Zuciyarsa ta ci gaba da bugawa da sauri da sauri. Duk lokacin da idanuwansa suka sauka kan Nabila, sai zuciyarsa ta huce kamar iska mai sanyi ya wuce bisa kirjinsa. Nabila ta lura da duk wani yanayi da yake damun Fahad. Ta fahimci cewa Hajiya Mina ta shiga cikin rayuwarsa, hatta fara kuntata masa. Ta tabbatar a ranta cewa akwai wata alaƙa mai barazanar lalata tsakaninsu, alaƙar da za ta iya raba farin cikinsu. Wannan tunanin ya sanya zuciyarta ta yi zafi. Ta sauna kusa da shi a gefen gado, ta ɗan matsa jikinsa har ta ji ɗumin numfashinsa yana busa fuskarta. A hankali ta sa hannunta ta shafi gefen kumatunsa, tana kallonsa da idanuwanta masu cike da ƙauna da damuwa. Fahad ya ɗan kalle ta da wani irin yanayi, zuciyarsa ta fara yin sanyi kamar wani dutse ne da aka cire masa daga cikin ƙirji. Ya jawo ta a cikin jikinsa ya rungume ta tamkar zai sake maida ta a can cikin jikinsa. Cikin sanyin rai da murya mai rauni ya ce mata, "My babe, I'm going to miss you." Nabila ta ɗan zabura kamar wadda aka zungura da wuta, ta kasa fahimtar ainihin ma'anar maganar tasa. Shin me yake nufi da hakan? Ko yana shirin barinta, ko wata tafiya ce zai yi mai nisa, ko kuma zai yi wani abu na musamman?
wanda zai raba ta da shi. Zuciyarta ta shiga dakan uku uku. Sai ta ɗaga hannuwanta da ɗan sa yatsunta a kan bakinsa ta rufe musu baki. Cikin shagwaɓa ta ce da muryarta mai laushi, "Ina za ka tafi ne? Babu inda za ka je. You are not going to miss me. Saboda ni zan kasance tare da kai ko da yaushe." Ta ɗan sunkuyar da kanta ta jingina a ƙirjinsa, tana jin ƙarar bugun zuciyarsa da yake tafiya cikin sauri kamar wanda ya rikice. Ita kuma ta lumshe idanuwa tana addu'a cikin zuciyarta, tana roƙon Allah kada wani ya shiga tsakaninsu, musamman wannan Hajiya Minatin wadda ta zo gidansu ta zauna tana neman ta zame musu matsala. Sun daɗe a haka cikin junansu, suka nutse cikin shiru mai daɗi. Ya ɗan tayar da ita sannan ya sumbaci bakinta, ya tsotsa sosai ta yarda har ya riƙa shan miyan da ke bakinta. Ita ma ta riƙa tsotsar harshensa sosai. Tana son sa, tana so ta aure shi, tana so ta yi zuri'a da shi. Duk da haka zuciyarta cike take da tsoron kada wani ya gano irin wannan alaƙa da ke tsakaninsu. Ta ɗan janye bakinta sannan ta kalli kyakkyawan idanuwansa ta ce, "Yaya yana so ya hana ƙanwarsa zuwa makarantar maraice?" Sai a lokacin ya fahimci la'asar ta kawo jiki, ya ce cikin jin daɗi, "Yaya ba zai hana ƙanwarsa zuwa makaranta ba." Ya ɗaga ta da kansa, ya shigar da ita toilet, ya fara cire mata riga, ya cire zananta sannan ya bar ta daga ita sai underwears, ya kunna mata fita sannan ya ce, "Ki yi wanka mai kyau, ina jiran ki a waje." Ya fita daga toilet ɗin yana jiranta a falo. Zuciyarsa tana bugawa da wani irin natsuwa da sha'awa saboda ƙaunarta ta riga ta mamaye dukkan jikinsa. Ita ma tana cikin toilet tana tunanin yadda soyayyarsu take kasancewa. Har ta kammala wankan zuciyarta cike take da farin ciki da ƙaunar Fahad. Ta fito ta same shi a saman gadonta, tana ɗauke da wani irin ƙamshi na sabulun wanka. Yana ganin ta ya tashi zaune ya kama kafaɗunta suka nufi wajen da take yin kwalliya. Mai kawai ya shafa mata a jiki, sai kwalli da ya ɗan sa mata a cikin idanuwanta. Sannan ya gyara mata jikinta sosai, ya ɗauko mata kayan islamiyya masu tsafta ya miƙa mata ya ce, "Ki saka, ina jiran ki a falo, ni zan kai ku makaranta yau." Bayan ya fito ya umarci sauran ƙannansa biyu, wato Zainab da Fatima, su shirya, shi zai kai su makaranta yau. Hajiya Amina tana zaune a sashenta ta hango su suka fito tare suka shiga motarsa. Wani irin kishi ya kama zuciyarta, kishi mai ƙarfi wanda ya hana ta sukuni. Ta ji tamkar zuciyarta za ta tarwatse, tana so ta hana shi kai su makaranta. Amma ta yi shiru tana ta kallon su har suka shiga motar. Ya jan motar, mai gadi ya buɗe musu gate suka fita daga cikin gidan. Ba wani abu ya sa ta yi shiru ta ƙyale shi ba, sai dan tana tsoro kar a ga ta cika zakewa game da lamuran Fahad. Tana kuma tsoro kar a gano tana kishinsa. Fahad da Nabila suka isa makaranta cikin annuri. Nabila tana ta murna sosai, zuciyarta cike da farin ciki saboda yau yayanta da kansa ya kawo ta makaranta. A ranta ta ce, ko da kuwa Hajiya Amina tana kallo da idanuwanta, yau ni na yi nasara saboda yayana ni kaɗai yake kulawa da ni. Fahad ya dawo gida bayan ya sauke su, a maimakon ya nufi sashensa kai tsaye sai ya shiga ɗakin Nabila ya kwanta. Bai damu da wasu wasan da Hajiya Amina za ta yi ba, saboda yanzu zuciyarsa ta gama zaɓar masa hanya, ya zaɓi hanyar soyayya da ƙanwarsa ta fiye masa komai. Kuma Fahad ya yi alkawarin ba zai ƙara karkaɗa wandon Hajiya ba, in kuma ta ƙara tursasa masa, to a ranar zai raba ta da duniya. A ranar Hajiya yini ta cikin ƙuncin rai, duk da yake jiya ta kwana da farin cikin yadda Fahad ya karkata mata wando, amma yau kuma ta tashi cikin baƙin cikin yadda ya koma cikin gida. Ko ta shiga cikin gidan ba ta ganinsa saboda ya yi shigewarsa a ɗakin Nabila. Ba kuma ta so ta cika tambayarsa don kar a yi zargin wani abu. A ranar sai ta ji kamar ta bar gidan saboda tsananin kishi da ya kama ta. Amma sai ta daure ta haƙura saboda tana so ta samu abubuwa guda biyu, wato gashin Fahad da kuma rigar Nabila, domin ta kai wa boka ya kammala mata aikin da zai yi mata. Dole ta koma sashen da ta sauka, ta kwanta bisa gado ta yi lamu tana tunanin abin da zai faru. Tana sauraron bugun zuciyarta, tana kuma sauraron ko Fahad zai iya komawa sashensa. Ta kwanta bisa lallausar kujerar ta lumshe idanuwanta, zuciyarta na cike da damuwa, ta kasa samun natsuwa, tana ta kallon saman silin, tana nazari.
Tana tunanin ta yaya za ta shawo kan Fahad ya zo su yi fira, ba wai don ya karkaɗa mata wando ba, amma saboda kawai ta sake jin ɗumin jikinsa, ta rage kishin da ke addabar zuciyarta. Tun daga lokacin da ta gan shi ya fito da Nabila ya raka ta makaranta, wannan abu ya karya zuciyarta, ya nuna mata cewa Fahad ya fi son zama da Nabila fiye da ita. Kar ku manta ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi comment, sannan ku yi share. Ku latsa alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun tora. Hajiya Amina tana nan kwance ta rasa abin da ke damunta, tana ta 'yan tunane-tunane. Sarai sai ta fara tuna ranar farko da Fahad ya fara karkaɗa mata wando. Wata rana Asabar ce bayan an yi hutu, yara da sun dawo makaranta, haka shi ma Fahad ya dawo makaranta. Za ta iya tuna ranar farko da ya fara karkada mata wando, ranar da ya fara shiga jikinta, lokacin bai kai shekara 18 ba. Ƙaramin saurayi ne mai cike da rashin wayewa. A wancan lokacin koda ya kusance ta, ba a iya magana sosai a gabanta saboda tsananin yarinta da rawar jiki. Amma wannan abu ne da ya fara gina mata wata sha'awa da ya zame mata tamkar al'ada. Tana tuna ranar sosai a zuciyarta. Ranar Asabar ce lokacin da aka yi hutu makaranta. Da safe ta ɗauki wayarta ta kira Alhaji Rabe, ta ce cikin sanyin murya, "Alhaji, ya yaro na, hope kana kula da shi sosai kuwa?" Ya yi murmushi cikin wayar ya ce, "Wannan amanar ba ke kaɗai aka bar mawa ba, mu duka aka bar ma ita, don haka muna ƙoƙari wajen tsaftace wannan amanar." Ita ma ta yi dariya sannan ta ce, "To dama jiya na shaida wa Momin Nabila cewa zan zo yau in ɗauke shi, zai yi sati a wajena, ya ɗan huta kafin a kowa makaranta." Alhaji ya ce, "Babu matsala, komai na shirya masa, sai kin zo." Daga haka suka yi sallama ta tsinke wayar. Tuni ta riga ta sarna mijinta Dr. Aliyu cewa za ta je ta ɗauko Fahad domin ya zo yi mata hutu. Saboda haka ta tashi ta shirya cikin kwalliya mai kyau, ta ɗauki jaka da mukullan mota ta nufi gidan Alhaji Rababila. Ta isa ƙofar gidan, masu gadi suka buɗe mata, suka yi mata sallama sannan suka gaida ta. Ta yi murmushi ta miƙa masa kyautar kuɗi cikin ladabi da biyayya, suka karɓa suka yi godiya, sannan ta shiga cikin gida. Cikin falo ta iske Fahad ya shirya cikin farin ciki, yana sanye da sabon riga, shadda, ya sha turare, ya kafe hularsa. Ta zauna gefen kujera sannan momin su Nabila ta fito da sauran mutanen cikin gida suka gaisa cikin mutunci. Hajiya ta kawo hasafi ta ba kowa. Amma badda momin Nabila, saboda ita ba kasafai take amsar kuɗi irin wa'annan ba. Mijinta ya wadata ta da komai na alfarma a cikin gida. Hatta mota ya aje mata wadda za ta hau. To balle kuɗi wanda durowa gare ta ta musamman wadda take jawowa ta ɗauko kashe iyakar ranta ko ta kashe wa 'ya'yanta. Bayan sun gaisa sosai sai suka ɗauki kayayyakin Fahad sannan suka sa a cikin boot ɗin motar ta. Ta shiga ta yi wa momin su Nabila bankwana sannan ta shiga cikin motar. Fahad shi ma ya zauna wajen mai zaman banza. Ta tuga ta fita daga cikin gidan cikin annuri da zumuɗi da annuri. Kafin ta isa gidanta sai da ta biya kasuwa ta yi Fahad siyayya. Siyayya mai sunan siyayya, duk wani abin da yake buƙata sai da ta ƙara sai masa. Sutura da kayan wasa da kayan makulashe, musamman game, saboda ta san shi mutum ne mai sha'awar yin game. Bayan sun isa gidanta ta kai shi toiletin ɗakinta sannan ta ce ya yi wanka. Bayan ya yi wanka fito sanye da shirt nika, duk surar jikinsa ta fito, samartakarsa ta fito sosai. Yana ta sarki kamar wani saurayin karas. Ya zauna gefen gadonta, babu wata kunyarta da yake ji domin yana kallonta kamar uwa. Ta ɗauko mai sannan ta murza a hannunta ta fara shafa masa a jiki. Fatar jikinsa ta yi mata laushi sosai. Ta ji wani irin sanyi ya mamaye duk ilahirin zuciyarta, sannan wani abu mai kama da sha'awa ya tursu a cikin zuciyar. Bayan ta gama shafa masa mai sai ta jawo shi sannan a hankali ta rungume shi. Cikin sanyin murya ta ce, "My boy, ka fara girma ko?" Ya yi murmushi sannan cikin jin kunya ya ce, "A'a mommy." "Eh mana, gashi nan ka fara zama saurayi ko? To nan gaba kaɗan zan maka aure." Sai ya rufe fuskarsa yana jin kunya. Ta gama shirya shi sosai sannan ta jawo shi suka koma falo. Ta zaunar da shi bisa cinyarta ta jawo abinci sannan ta fara bashi a baki. Yau kwanan ta 2 rabonta da mijinta, duk sha'awa ta cika mata wando don Don haka lokacin da Fahad yake zaune bisa cinyarta yana ɗan motsawa saman cinyoyinta, sai ta ji wata baƙuwar sha'awa ta yi mata sallama a zuciya, wandonta ya ɗan fara nasan ruwan daɗi. Ta je na ma a ce ya girma sosai. Amma ko babu komai saurayi kamar sa zai iya karkaɗa mata wando, don haka sai ta ji ai za ta iya koya masa komai. Wannan motsin ne yasa ta koya masa komai. Tun tana taɓa shi yana ganin babu komai, tun tana jansa da wasa har ta samu ya koya, fara koya masa yadda zai riƙa karkaɗa mata wando. A ranar da za ta koya masa kuwa da magariba ne bayan sun gama cin abincin dare, sai ta ce ya taso su je su yi wanka. Ta kama hannunsa suka nufi ɗakinta, sannan ta cire masa kaya. Ta kama hannunsa suka haɗa suka faɗa cikin kwamin wanka tare. Kar ku manta ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi comment, sannan ku yi sharing. Ku latsa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun tura. Za mu ci gaba.